To fa, hukumar Navy sun ci nasarar kamo 'yan Najeriya 19 sun makale a cikin jelar jirgi za su shiga Turai a cikin jirgin da ake ɗiban ɗanyen mai. Sannan ta ɗaya ɓangaren, Baba Buhari ya fito ya ƙaryata Wike akan magana cewa an ƙwace filin shi da ke Abuja. Kamar muke gani, sojin Navy sun yi arresting ɗin 'yan Najeriya guda 19 sun makale a cikin jelar jirgi za su tafi Turai. Hukumar sojin sun ce fa sun kama guda 15 ne a ranar 19 ga watan Disamba, kuma sauran mutane guda hudun a jiya aka kamo su. Ma'ana sun riga da sun yi kwana 2 ma akan hanya kenan aka je aka datso su akan hanya. Nan shine hoton su gaba ɗaya guda 19 da aka kamo. Duba da cewa wannan ba shi ne kai na farko da aka kama mutane a cikin jirgin ɗanyen mai za su tafi Turai ba, wasu ma sai da suka je Turan aka gano su. Hukumar sun suna ganin da cewa wannan akwai matsalar rashin tsaro a kan shi, domin wani zai iya zuwa ya kai attacking cikin jirgin ko kuma ɗanyen man a ciki ba a sani ba. Har yanzu dai hukuma ana bincike akan waɗannan mutanen. Wasu mutane suna ganin cewa ya kamata a bar su fa su shiga inda su tafi, don ba laifi suka ba, kawai laifin shine sun su gudu daga Najeriya. Wasu kuma na ganin da cewa fa wannan babban laifi ne, ya kamata a hukunta su. Ta ɓangaren Baba Buhari bakwai, idan ba ku manta ba, Wike ya saki labari da cewa fa jami'an tsaro na dab da shirin ƙwace kadarar Baba Buhari. Muke gani Wike ya ƙwace filayen Buhari, Akume, Okorocha, Dino Melaye, Odas da sauransu. To shine Baba Buhari ya fito a pejin shi na Twitter ya karyata, yake cewa fa wannan fa gonar ba wannan filin da aka ƙwace ba nashi ba ne. Filin da an sa masa sunan na foundation din shi ne kamar yadda kuke gani. Da haka ba wai nashi ba ne na tsakashin kanshi, na foundation din shi ne. Ta ɓangaren yaran da aka kama ko suna ganin cewa a sake su ba su yi laifi ba, wasu kuma na ganin da cewa a'a, sun yi babban laifi a kama su domin za su je wasu ƙasar wasu ba tare da takarda ba. Kuma hakan zai zubar da darajar Najeriya idan waccan ƙasar. To ma me ra'ayinku? Mu haɗe kuma sashen Allah samu dace. Bara ku ga bidiyon yadda aka kamo su da kanku ku ji abin da ake cewa. Kun gani? An je an bi su har sun yi kwana 2 suna cikin tafiya, waɗannan guda huɗun ne aka kamo da ƙarshe.
Come outside! Come outside! Come outside!
Nan sanda aka gurfanar da su ne su ɗin an ƙara so gashi nan da wayoyinsu da guzurinsu. Kusan za a shiga ana shiga da abinci saboda ba kwana ɗaya ake ba, wasu za su iya kwana daga sati 2 dai zuwa 3 zuwa 4 ake a cikin wannan jelar kafin a samu a isa garin da ake so a ƙarasa. Nan kuma shine ake karrama sojin Navy da suka bi sawunsu suka kama su, nan su ne a ƙasa. Har yanzu dai ana faman yanke shawara akan wani irin kalar hukunci za a ɗauka a kansu. Wasu na ganin da cewa fa wannan babban laifi ne, domin duk wanda zai tafi in suka tafi Turai na farko za a ga kamar ƙasar Najeriya ba ta da doka, bacin da za a ga ƙasar Najeriya ba ta da doka. Sannan wannan akwai irin threat, akwai hatsarin matsalar rashin tsaro, domin inda ba sa a ce duk jami'an tsaron da ke gadin wajen ba su san mutane 19 sun shiga wannan wajen ba, kun ga akwai matsalar rashin tsaro a wajen. Mun san cewa fetur kuma ne yana da abu kaɗan zai sa ya kama da wuta, ba a san kuma da me suke shiga cikin jelar ba. Kuma inda ya kama da wuta a tsakiyar daji, su kuma ba su san ba, wasun su ba kowanne ke da ilimin abin da ya kamata shiga da shi wajen ko kuma abin da ya kamata da shi wajen ba. Kuma still idan ba ku manta ba, an taɓa kama wasu na mutane guda biyu, ina sun sauka a Italy ne ko a island ɗin Canary ne a nan, wanda ba ruwan jikinsu ma gaba ɗaya ya ƙare, aka kai su asibiti sannan aka dawo da su Najeriya. Aka ce muku dogon labari ya koma Najeriya. Har yanzu wasu na ganin cewa a hukunta su, wasu na ganin cewa kar a hukunta su, a ƙyale su. Amma dai shin me ra'ayinku? Ma haɗe a comment section. Allah sa mu dace.